Makarantar ba da horon aikin likita mai zaman kanta a Maraɗi, ESPM Marafa, ta yi bikin yaye ɗalibai karo na huɗu daga kafuwarta zuwa yanzu. Taron ya samu halartar iyayen ɗalibai da malamansu, hukumomin gwamnatin jiha da sauran masu ruwa da tsaki a fannin sha'anin kiwon lafiya. Bayan buɗe taron da addu'a da taken ƙasa, an yi jawabai daban-daban, tare da ba da tukwici ga malaman da suka jajirce gurin samuwar nasara. Sannan aka baiwa horarrun likitocin takardar ƙwarewa aka rantsar da su.
Je le jure. Agent de santé de base. Licence en sciences infirmières et obstétricales, option infirmier. Licence en sciences obstétricales et en sciences infirmières, option sage-femme. Licence en biologie médicale.
An gudanar da wasan kwaikwayo da kaɗe-kaɗe. Bayan kammala taron, rantsatsun ɗaliban sun yi bayani.
Sunana Farida Mato. Bare ma da aka kira ni aka ce ni ce deuxième. Hai, na yi farin ciki ƙwarai gaskiya, ina gode ma Allah. Mushanninmu ne da uwayenmu da mazajenmu, su dai ne sirrin namu, su ne suka kama mana, kenan muna ƙara musu godiya. Bare ma wai a ce ko kina mata arme ba ki iya, babu abin da ba yiwuwa in dai kin sa kanki.
Yahaya Musa na na Farida. Abin da muka karanta muka yi, muka karanta aka zo nan gaban mutane aka rantsar da mu. Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ya sa mu ci amfanin karatunmu da muka yi. Ina son dai in gwada ma mutane ne Marafa ta cancanta kowa ya kawo ɗan shi nan ware.
Sunana Habibu Haruna Muhammad Sahibuddin. Na samu licence en sciences infirmier, option infirmier gare ni. Don muna daga cikin wanda suka shigo daga baya, kuma aka kula da mu yadda ya kamata, kuma aka mumu réduction sosai, abin da ba mu zato ma an mumu shi. Amma sun mumu ƙoƙarin da ba zan taɓa mantawa ba. Ko da yaushe na kwanta na tashi ina musu addu'a.
Ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, sashen karɓar haihuwa, Madam Murundi Hasiya, ta yi jan hankali.
Yanzu saƙon da gare ni gare su, ya zamanto duk abin da aka ba su, ya zamanto sun yi aiki da shi. In dai har za su yi aiki da shi, za su cimma nasara tare da kuma al'umma, kuma za su ci unhwani, saboda aiki ne mai lada. Mata suna da buƙatar kulawa. Yana da kyau a ce mace ta kula da mace. Kenan muna so ɗalibanmu a bisa horon da muka ba su, ya zamanto su ma sun sa abin da aka koya musu a bisa kai ga aiki, sai dan a samu canji yanayi.
Shi ma a nasa ɓangare, Kabiru Marafa Ɗandano, shugaba ne a wannan makaranta, ya yi ƙarin haske game da wannan taro nasu.
Bayan shekara 3 da sun kai na tsawon karatu, sun kai jarabawa ta ƙasa, Allah ya ba mu sakamako wanda zan ce a nan Maraɗi muna na ɗaya. Duka wajen kashi huɗu ne. Na farko akwai awon da ake ce ma ASB. Su awon ga jami'ai ne na likita wanda ake ce ma agent de santé de base. Cikin ɗalibi 70 da mun ka kai, biyu ba su je ba, 65 sun ka samu. Kenan bayan ASB muna da LC, awon da suke da licence en soins infirmiers. Nan ma mun kai ɗalibi 25, cikin 25 ɗin nan 23 sun ka samu. Bayan su akwai 'yan ELSO, awon da ake ce ma sage-femme, masu karɓar haihuwa. Nan wurin mun kai ɗaliba 10, Allah da nashi iko kuma duka 10 nan sun ka wuce. LBM su ma awon da ake ce ma licence en biologie médicale. Su ma nan wurin ɗaliban da mun ka kai duka su 12 ne, 10 sun ka wuce, biyu ba su wuce ba. Muna da wajen kaso 90 da wani 'yan kai. Akwai wani abu, wani yaro da za mu yi ma matuƙar godiya. Kenan bisa ga abin ga mi yake examen pratique ya samu fiye da kashi 18 da wani abu bisa ɗari, inda ba a taɓa samun shi ba a cikin Niger in ba Institut de Santé Marafa ba. Ɗan geda muna yi mishi fatan alheri, muna mishi fatan kuma Allah ya ba shi nasara zuwa gaba. In kun ɗauka akwai Kubeni tun daga Gaya da Tilaberi sun ka zo su taya mu wannan Mirna. Akwai funitif wadda su ma sun ka taso sun ka zo su tanya mu mirna yayi ɗalibanmu. Muna yi musu fatan Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya maida su gidajensu lafiya.
Kyakkyawan sakamakon da makarantar ta ESPM Marafa ke samu ne ya sa hukumomin ta ƙara faɗaɗa tunanin ƙirƙiro mata hanyoyin ci gaba a kowane fanni don tafiya daidai da zamani. Firdausu Rabi'u, Almansur TV.